أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau dai ma kamar kullum mun yi muku tsarabar wani daga cikin halaye na addinin musulunci wanda muke kawo muku a wannan shiri namu mai tarin albarka na Daga Magabata, da muke kawo muku sifa ko halayya ta kirki wadda Alƙur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suka yi kira ga wannan sifa. A ƙarshe kuma mu kawo muku ɗaya daga cikin magabata wanda ya fice a cikin wannan sifa. Yau ma kamar kullum mun zo muku da wata sifa wadda ake ce ma al'ithar. Al'ithar da Larabci kenan, amma a Hausance za a kiranta ka zaɓi wani akan wani abu duk da cewa kana so. Al'isar, zaɓen wani ya zama ka ba shi wannan abin da kake kai kana da buƙatar shi. Wannan za mu gane ta ita ce siffa ta sahabbai. Kafin ma sahabbai, ita ce siffa ta annabawa. Za mu ga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam irin da yake da kyauta, yana son abu amma wane ya zo ya bashi, wane ya zo ya bashi. Idan muka koma Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana siffan muminai, inda Allah Maɗaukakin Sarki ke faɗa cikin wannan aya cewa wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Su muminai ɗabi'arsu suna zaɓen wasu fiye da kansu ko da suna da buƙata. Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Allah ce duk wanda ya samu cewa aka kiyaye mashi ya zan bai da ruwa, dan ga al'adar ɗan adam yana da ruwa, amma Allah ya taimake shi akan ruwa kanshi, ya fi ƙarfin ruwa kanshi, to lalle wa'annan su ne masu ribanta. Don haka siffa ta al'isar siffa ce babba babba, za mu gane ta a wurare daban-daban. Sahabbai sun bayyanar da ita a wajen jihadi. Lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, wannan siffa ta al'isar ta yi fice ƙwaran gaske. Don haka malamai suka faɗa kamar da ya zo a cikin hadisin Saidina Abu Huraira radiyallahu anhu, cikin dalili na saukar da wannan aya, sababu nuzuli hadhihi aya, cewa ƙabilar Banin Nadir sun ɗauko, wanda ƙabila ce a Madina, waton muta al'ansar ne, suka tara dukiya mai tarin yawa suka kawo wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suka ajiye a gaban shi, suka ce ya Rasulallah, wannan dukiya ce muka kawo maka, ka ba da ita ta hanyar da kaga ta dace. Allahu akbar. Waye baya son dukiya? Amma ga al'ansar, mutanen Madina, wayanda suka taimaki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya hijira, sun tara dukiya mai yawa, sun ce Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya yi da ita ba su damu ba. Allahu akbar. Har wa yau za mu ga siffa ta al'ithar a har wa yau a hadisin Sayyidina Abu Huraira, yake cewa wata rana wani baƙo, wani mutum ya zo wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai ke cewa shi baƙo ne, yana so a karɓi baƙuncin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi a cikin sahabbai yake cewa wa zai ɗauki baƙuncin wannan mutumin? Sai wani mutum ana ce mashi Abu Talha sai ce ni ya Rasulallah. Wannan Abu Talha fa da ya tafi ya karɓi baƙuncin shi, baya da komai a gidan shi in ba abincin shi na wannan ranar ba da abincin yaran shi. Gashi ya zo da baƙo. Sai sirranta da matar shi ya ce ki yi ƙoƙari ki sa yara su yi bacci, wannan baƙon Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ne, don haka ki kyautata mashi. Yadda za mu yi dubara mu yi Ƙoƙarin a kashe wuta ya zama kamar babu wuta, ma'ana ƙila mai ya ƙare na fitila, tun wancan lokacin fitila ce. Sai ya zama mu ɗauko abinci ya zama kamar muna ci, amma mu bar mishi shi ya ci abinci domin kada ya kwana da yunwa, mu mu kwana da yunwa. Kun ga dai wannan suna buƙatar wannan abincin, amma suka zaɓi baƙon Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fiye da kansu. Haka ko aka yi. Wannan matar ta kawo abinci, mijinta aka zauna cikin duhu ana cin abinci, ana kuskunniya kamar ana cin abinci. Baƙo ya zaci suna ci, ashe sun bar mashi ne saboda wannan sifa mai girma ta al'isar, sifa ta sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sifa ta ma'aiki wadda ya koya musu, sifa wadda ta yi fice ga al'ansar, lansarawa mutanen Madina. Ku duba wannan, wa ke iya wannan? Ashe wannan ya kamata mu ɗauki darasi na wanda suke cewa gidansu ba su san da zuwan baƙo ba, ba zai ci abinci ba saboda bai gaya musu ba. To wannan ba wai ma bai gaya musu ba kamar da wasu ba a gaya musu suka dafa ba, wannan babu ma na dafawa, nasu ɗin ne da na yaransu suka tattara suka bashi. Wannan ita ce siffa ta waton zaɓen wani a kanka. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna zaɓen wasu su ba su ko da suna da buƙata. Har wa yau duk da ana son wannan al'ithar, lalle ya zo a cikin Alƙur'ani, wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Haka Allah madaukakin sarki ya gaya mana, lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Lalle ba ku samun albir, kyautatawa. Wasu malamai suka ce aljannan ma ake magana albir a nan. Ba ku samun duk abin da kuke so a nan duniya ne ko a gobe kiyama ne, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, har sai kun ciyar daga abin da kuke so. Kuna so, ba wai sai abin da ya zama ka gama ba ka son shi, abincin da ko dai baka ba da shi ba za ka zubar da shi. A kaya ko da baka ba da su ba dai za ka zubar da su saboda sun yayyage, sun abin nan, sun tsufa, baka buƙatar su. A'a, ba wannan siffa ake nufi ba. Abin da ake nufi, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, kayan ka sababbi kana son su, kaga wani yana da buƙata ka ɗauka ka bashi. Abinci kana son ka ci, ka hana ma rayuwarka, ka ɗauka ka ba mai buƙata. Komai da ka sani kana son shi ɗin, to wannan shi ake ce ma al'ithar. Amma idan ya zam sai baka so zaka ba wani, wannan baka cika wannan siffa ta al'isar ba. Mun ga a wani yaƙi aka ce na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an je sahabbai ana cikin kishi, kowa yana wahalce, ga yunwa ga kishi. Amma da aka kawo ruwa, wannan ruwan bai isa duka su sha, a ba wannan ya ɗoka ya ba na kusa gare shi, ya koma ya ba wannan na kusa gare shi, har sai da saboda kishi da wahala, saboda wannan suka zo suka mutu saboda wannan. Wannan yana nuna cewa tsananin kishi, tsananin zaɓen wani fiye da kanka. Jama'a, duk da cewa wannan siffa lalle mai kyau ce kamar da muka sani a shari'a, haka kuma ana son a takaita, ana son kada mutum ya wuce a wuri game da wata siffa ta musulunci. Me muke nufi a nan? Akwai inda musulunci ya yadda ka yi al'ithar, akwai inda bai yadda ka yi al'isar ba. Na farko, kamar da muka ambata, inda ake son ka yi zaɓi wani akan kanka shine ga al'amarin duniya. An zo ana raba kuɗi, abin nan, bari wanda suka fi ka buƙata su karɓa, bari waɗanda mutane su kwasa, in ka samu oho, in baka samu ba ka yi haƙuri. Al'amari dai na duniya, abinci ne an zo ba mutane, kai ka kasance na ƙarshe, kamar da ake so wanda zai raba abu ya zama shine na ƙarshe. Wannan al'amarin duniya shi ake son ka zaɓi wani fiye da kanka. Dan shi ne aka ce sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ɗabi'ar su, idan aka zo jihadi wajen tashin hankali zaka gani suna abin nan, waton suna matsotsoniya, kowa ya shiga aje a yi jihadi da shi. Amma wa ƙilluna in za su karanta lokacin da aka zo raba ganima, wajen raba ganima kamar kowa bai so, kowa zai koma gefe sai abin da aka bashi.
Wannan ita ce siffa. Amma ba mutum ya zama yana da siffa wajen a samu bai shiga, amma wajen rabawa yana son a bashi. To don haka inda ake son al'isar shine al'amari na duniya. Amma idan ya zamo al'amari na lahira, shi kan ba a son ka zaɓi kowa a kanka. An zo za a shiga sahun farko, kada ka zaɓi wani ka ce wane shiga, sai in wane nan a gaban liman ne, ƙila idan sallah ta lalace kai ba za ka iya limanci ba, shi zai iya yi. Don haka wannan aiki ne na ibada. Don shi ne malamai suka kawo ƙa'ida ta shari'a, suke cewa la ithara fi ta'a. Game da harka ta ibada, biyayya ga Ubangiji, nan kan baka zaɓen kowa fiye da kanka. Dan gobe alkiyama idan aka zo za a shiga aljanna, baka cewa a'a wani sai ya shiga aljanna ka shiga. Ba ruwanka da kowa, kai dai ka fara shiga. Don haka duk aiki na lada ba za ka zaɓi wani a kanka ba. Wuri na uku inda za ka iya yin ithar, wanda ake son ma ka yi isar, shine ga al'amarin na duniya, amma yana da alaƙa da mutane. Ƙila shugabanci ne, ƙila wani aiki ne wanda wane kana ganin cewa ya fi ka cancanta, to nan ana son al'isar. Aka ce ma wane zo ka yi, sai ce a'a, wane ya fi ni cancanta, shi ma ana son ka yi al'isar. Kana da dama a baka shugabancin ƙasa, shugaban ciyaman, ka ce wane ya fi ni cancanta, to nan ana son al'isar, a waton zaɓen wani fiye da kanka. Don haka wannan ita ce siffa managarciya, siffa maɗaukakiya, siffar sahabbai, siffa wadda ta yi fice wajen allansar. Mun ji kissar Abu Talha wanda ya karɓi bakuncin bakon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Nan za mu dakata, sai mun haɗu a zama na gaba, za ku ji mu da wata sabuwar ɗabi'a cikin ɗabi'un musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.